Kaman Annabi Yunusa ɗan Matti, ai ya ma mutane wa'azi, mutanen ba su ji wa'azin ba, ya rabu da mutanen ya taho bakin, kaga ya hasala ne, ya wato ya fushi. Saboda haka sai ya zo, da ya zo kawai bakin ruwa ya hau jirgi, sai Allah ya sa jirgin ta kife, kifi ya haɗe shi. Kun ga wannan Iblis ne ya tada zuciyarsa, ba da izinin Allah ya fita a ce ya je ya hijiran ba. Annabawa ba sa fita sai da izini, a ce ku je ku hijira kafin su je su hijira. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce abin da yake faruwa ran nan, wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana karatun Alƙur'ani. Wanda ya faɗi wannan maganan wato a tafsirin Jalalaini, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yana karanta Alƙur'ani kamar yadda Suddi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Ya ce Annabi sallam yana karanta Suratun Najami, afatumarunahu ala ma yara,
أفتمارونه على ما يرى.
Afara'aytumul lata wal Uzza,
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Alakum zakaru,
ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka
تلك إذا قسمة ضيزى.
In hiya
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Me suke bi?
إن يتبعون إلا الظن.
Alƙur'ani ne ke da wannan mu'jiza. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ji Suddi yadda ya faɗa, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukra alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idhan qismatun biza. Shine afara'aytumul lata wal Uzza, kaga yana faɗan afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukra, cewa gumaka ba komai suke yi ba face masu bautan gumakan da gumakan, ku mutane ku kuka sanya ma gumakan suna kuka ce alloli, amma su ba Allah bane, ku kuka saka musu suna. Don haka da ku da iyayenku na farko ku kuka saka ma gumakan nan suna kuka ce su Allah, kuma ku kuka sa musu irin abin da kuke so. Wani irin saƙo ne za ku faɗa ma mutanen duniya? Yaya za ku ce Allah shine da 'ya'ya mata ko kuma da 'ya'ya maza? Wannan tir da irin wannan rabo da kuke yi. Allah ya ce ba ku yi rabo daidai ba. A suratul Najmi kenan ko? To lokacin da ya zo yana karanta suratul Najmi, an ji Suddi yana karanta suratul Najmi, yana cikin karatu, yana cikin karatu, wajen da zai ce a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, wajen da zai faɗi wannan sai ya ce tilka garani qulula. Wajen da zai ce a fara'aitumul lata wal Uzza sai ce tilka garanitul ula, sai ya faɗi wannan magana. Sai ya sake cewa kuma wajen da zai ce da zai je a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, wajen da zai faɗi wannan sai ya ce kuma, sai ya ce a wajen sai ya sake faɗan kuma sai ya ce wa inna shafa'ati hunna la turja. Sai faɗi wannan kalma fa farihu bi zalika. Sai su kafirai su suna zaune sun ji manzon Allah yana wannan karatu, sai suka yi farin ciki, suka ce madalla yau Annabi Muhammad, ba sa kiran shi Annabi Muhammad, su Muhammadu, suka ce madalla tun da muke da shi bai taɓa yabon gumakanmu ba, sai yau ne ya ambaci gumakanmu. Gashi ya ce madadin zai ce afara aitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, to shine sai ke tilka galalikul ula. Sai ya faɗi wannan kalma ko wa inna shafa'atu lahunna la turja. Da ya faɗi wannan kalma sai su kafirai sai tafi, sai fito, sai daɗi suke ji cewa manzon Allah shi ma ya dawo sahunsu. Saboda me? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa da Yahudu, baya faɗa, mana baya zagin Yahudu, baya zagin Nasara, baya zagin kuma abun nan, baya zagin masu bauta, amma mu yana zagin mu, mu da muke ɗan garinmu, ɗan Makka, ba Ƙureshi, mu Ƙureshawa, yaya zai iya zo ya ce yana zagin allolanmu? Amma yau mun ji har ya yabe ta. Ai a ƙarshe fasajidu ba akwai wajen sujada ba, da manzon Allah ya yi sujada Su ma sai suka faɗi, sai suka yi tare sujada da manzon Allah saboda ya faɗa ra'ayinsu.